ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 18 ga watan Sharullahi al-Muharram, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 shekara ta 2026. Yau za mu tashi darasi na 55. Muna cikin kuma babi na 16 a cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i, babin da aka ce ba a san cancanzawa tsakanin ƴan uwantaka. Ba a so ka rinka cancanzawa a wajen ainihin ƴan uwan da suka nuna ma soyayya. An gane? Soyayya kuma gangariya, wanda suka nuna ma soyayya gangariya, to ba a san ka rinka canzawa. An gane? Ka ɗaga daga kansu ka koma wajen wani, yana nuna mana haramcin hakan ko kuma ba a so a ciki muke. Haka ne ko? Za mu ɗora. Haddasa na sufiyu ko bi Bagadada. Haka ne? A wata nusahar babu wannan, amma wannan nusahar akwai wannan maganar. Haddasa na sufiyu bi Bagadada qala haddasa al-Haytham ibn Kharijata qala haddasana Isma'il ibn Ayyash an Safwan bin Amr an Abdurrahman bin Jubair bin Nufair an abihi an Abi Darda'i, daga Abu Darda'i, shine sahabin. Daman ya kawo mana hadisi sai kuma ya ta kawo mana maganganun sahabbai da maganganun malamansa. An gane? Daga Abu Darda'i ya ce annahu kana yaqulu, Abu Darda'i ya kasance yana fada, yana cewa yawwa, ga wajen nan, daga nan aka fara, nan kasa, ga nan kasa alama kai ma, to sai ka buɗa kuma yanzu sai ka buɗa. Yake cewa annahu kana yaqulu, Abu Darda'i ya kasance yana faɗa yana cewa mu'atabatul akhi khairun min faqdihi. Kai wa dan uwanka faɗa ya fi ka rasa shi gaba ɗaya. Da ka zo a ce kawai wai, an gane, saboda yayi wani laifi ka share shi, ka daina man magana, wanda kai ma faɗa mana wani abu kaza da kai, abu kaza da kai mun, abu kaza da kai mun bai kamata ba, da Allah ka daina, ya fi a ce kurun kun rabu. Shine khairun min faqdihi, ya fi ainihin rasa shi. Wa mallaka bi akhin kullihi, idan manya za ka samu dan uwa a ce wai gaba ɗaya 100%, wani ne zai samu dan uwa 100% ka ce kai ba zai ma laifi ba? Wa mallaka, an gane, bi ahika kullihi, a tsaye a haka kawai ka bi dan uwanka kaji kai mabiyayya daidai gwargwado. Wa hablahu, ka rinka ma alheri. Wala tuqi bihi kashihan, kakkamara wa makiyinsa baya. A ce dan uwanka yana da makiyi, kamara ma baya, kar ka yi kashihan, makiyi kenan. An gane? Allazi, wanda ya daure gaba, an gane, ya ci mara shi ake cewa alkashihu. To kar ka bawa makiyin ainihin wato abokinka makakkamara ma baya. Fatakuna mislahu, kai ma ka zama misalin sa, sai ka zama kai ma misalin wanda yake gaba da me, da dan uwanka. Gadan ya tihi mautu, mutuwa ko gobe za ta zo masa. Fa ya kafi ka qatlahu, ya ishe ka, ya ishe ka ce ainihin wato ka bari mutuwa ma ta dauran sa. Kaifa taraktahu fil mamati, kaifa, yadda ya zaka bar shi a cikin mutuwa, ya zaka bar dan uwanka cikin mutuwa? Domin idan ka ƙyale shi da makiyinsa ko ka mara wa makiyinsa baya, kamar ka kashe dan uwanka ne, kamar ka ƙyale shi a cikin mutuwa. Kuma in kai haƙuri, mutuwa za ta zo masa. An gane? Mutuwa za ta zai kyau kowa. Qala Abu Hatim, Abu Hatim rahimahullahu ya ce al'aqil, mai hankali, la yuqassiru ta'ahudul widadi, mai hankali baya takaitawa wajen bibiyar soyayya. In dai kana da wani dan uwa ko wani aboki da kake son sa, to in dai kana da hankali, tunda magana muke ta masu hankali, to za ka rinƙa bibiyar soyayyar. Ba a so soyayya ta mutu. Sai ta'ahud, bibiya kenan, zai rinƙa bibiyar soyayya. Wala yakunu za launaini, mai hankali baya zama mai launi biyu, baya zama launi biyu. Wa za qalbaini, mai hankali baya zama da zuciya biyu. A ce ashe da zuciya biyu kake zaune da shi, yan muna faɗi a Hausa, ba da zuciya ɗaya ba. An gane? Launi biyu, nau'i biyu. An gane? Ashe zuciyar ba ta ƙaunarsa, zahiri ne kake ƙaunarsa, launi biyu kenan. Bal yuwafiqu sirruhu alaniyatahu, din mai hankali, an gane, sirrinsa yana yin daidai da bayyanansa. An gane? Baya ainihin zama ashe zuciyarsa ɓoyensa daban, An gane, zahirinsa daban. A'a, yuwafiqu sirruhu alaniyatahu. An gane, ɓoyensa yana daidai da ainihin wato bayyanansa. Wa qawluhu fi'luhu, duk mai hankali maganarsa tana daidai da aikinsa. Kai, wala khaira, babu alkhairi, fi mutaakhiyaini, ga ƴan uwa guda biyu, yanmu bainahum al-khalalu, da ake samun, an gane, lalacewar soyayya tsakaninsu. Da ce kullun lalacewar soyayya tana karuwa, babu alkhairi. A ce kuna yan'uwantaka da kai da mutum, kuna soyayya da kai da mutum, amma a ce kullum ana samun karuwar ɓanna, karuwar lalacewar ta, kullum a ce tana karuwa. Wa yazidu fi halaihima ad-daghalu, a ce kullum ana samun karuwar ɓatawar soyayya, fi halaihima, a halinsu, ba su. Wannan ba daidai ba ne. Duk soyayyar da kullum ba za ta rinka karuwa ba, sai dai kullum a ce ɓanna tana ƙara shiga, tana ƙara lalacewa, tana ƙara lalacewa, irin wannan ƴan uwantaka, irin wannan soyayya ba ta da wani alheri. Soyayya so ake kullum ta rinka ƙaruwa, ta rinka ƙaruwa, ta rinka ƙaruwa. Kama an shadani Abdul Aziz bin Sulaiman al-Abrash, kamar yadda Abdul Aziz bin Sulaiman al-Abrash ya saban mun waƙa, ya ce: la Allahu man la yanfa'ul wudd indahu, wa man habluhu in mudda ghayru matini, wa man huwa zu lawlayn laysa bida'imin ala al-wasl khawanun likulli amini, wa man huwa zu qalbayn amma liqa'uhu fa hulun wa amma ghibuhu fazanini, wa man huwa in tuhdis lahu al-'aynu nazaratan yuqatta biha asbab kulli qarini. Kaji, la Allahu, Allah ya fata fata. Addu'a ce baka mala, daidai yake ka ce qabbaha Allahu, la Allahu, Allah ya fata fata da man la yanfa'ul wuddu inda, wanda soyayya ba ta da amfani a wajensa, wanda soyayya ba ta da amfani a wajensa, Allah ya fata fata da shi. Wa man habaluhu, wanda igiyarsa in mudda, idan an jata, gairu matini, ba ta da ƙarfi. Shine ma'ana soyayya tsakaninka da kai da shi, an gane ko? Idan an ɗan ƙwanƙwasa ta, an jata, sai a ga shi nan da nan har ta katse. An fara ƙauna, an fara soyayya, amma ashe ba inda ta je. Da an ɗan jata, shine yayi siffata ta da igiya, igiyar da in an jata ta katse. Ai soyayyar da an fara janta, da an fara ja, nan da nan ta katse, har ya canza masoyi. Irin wannan soyayyar ba ta da amfani. Ko me irin wannan soyayyar, wadaransa, ala wadaransa. Wa man huwa, kai tur da soyayyar da man huwa, wanda ya kasance zu launi ne, mai launi biyu ne. An gane ko? Eh, yau yana nuna ma ƙauna, gobe yana nuna ma kiyayya. Ko a zuciyarsa, an gane, baya kaunarka, a zahiri ne yake nuna ma ƙauna. Laisa bida'imin, soyayyarsa ba dawwamammiya bace, shine zu launaini. Wane ne zu launaini? Wanda soyayyarsa ba dawwamammiya bace. Laisa bida'imin alal wasli, ba dawwamammiya bace soyayya, alwasl, soyayyar kenan, ba dawwamammiya bace malam. Hawanun, tirda alha'ini, likulli amini, ga dukkan wanda yake amintacce. Duk wanda ya amince masa ya ha'ince shi, tir da wannan mutumin malam, Allah wadaransa. Wa man huwa zu qalbaini, tir da mai zuciya biyu, zuciyarsa biyu ce, ba da zuciya ɗaya yake zaune da kai ba. Ga zuciyar, amma liqa'uhu, idan ya haɗu da kai, fa hulun, zaka ga mala akwai soyayya. Shine alawa ne in ya haɗu da kai, ya nuna ma ainihin soyayya, ya nuna ma daɗin baki, girɗin baki. Wa amma ghibuhu, amma yayin da aka ce ya ɓuya, ba kai ba shi, fazaninu, a wannan lokacin kuma zai ainihin nuna ma kiyayya. An gane, abin zargi ne, shine fazaninun malam, abin zargi ne, fazanini abin zargi ne malam, yayin da a bayan idanka ya ci mutuncinka malam. An gane ko? Eh, ya wulaƙanta ka, ya nuna kiyayya gare ka, amma da kun haɗu kai nuna ma garɗin baki da daɗin baki da alamar ƙauna, shi ake cewa zuƙal baini. Tur da shi malam, ji malam. Wa man huwa, kai tur da wanda in yuhdis lahu la'aynu nazaratan, yayin da aka ce ya dan kalle ka, an gane, yayi ma wani irin kallo, yuqatti biha asbaba kulli qarini, kallon kawai da zai ma sai ya yanke duk wani sababi na ƙauna. A ido ake gane, da ido yana kallon ka za gane baya ƙaunar ka. Ai mafi yawa ana gane kiyayya a ido. Da ya kalli ka ido zaka fahimci kai wani baya kaunata. Da ya kalli ka ido za ga alamar yana ƙaunar ka. To akwai wanda, an gane, yana kallon ka malam, an gane, duk wani sababin ƙauna, duk wani sababin soyayya sai kaga ya yanke ta, saboda idansa za ga alamar maki ne. Wa an shadani Aliyu bin Muhammad al-Bassami, Aliyu bin Muhammad al-Bassami ya saban mun waƙa, ya ce: wajarin La tazulu, la tazulu tazuru minhu qawarisu la tanamu wa la tunimu qaribud dari. A al'ainu tubdi kenan ko yana tafi na kasan iwan shadani Amr bin Muhammadin Nasa'i kenan libn al-Arabi. Yace Muhammadu Amr bin Muhammadin Nasa'i ne ya saban min wannan waƙa, ya ce amma ta Ibn al-Arabi ce, ta wani mutum yana ce min Ibn al-Arabi. Al-aynu tubdil ladhi fi nafsi sahibiha min ash-shana'ati aw wuddin idha kana inna al-baghidha lahu aynun yasuddu biha la yastati'u lima fi sadri kitmana wal aynu tantiqu wal afwahu sakinatun hatta tara min damir al-qalbi tibyana. Sai yake ƙara fassara ma illar da ido take, a ido ake gane kiyayya malam, a ido ake fahimtar kiyayya. Yace ala aina tubdi, idaniya ita take bayyanar da allazi fi nafsi sahibiha, abin da yake cikin zuciyar mai ita. A ido ake gane wallahi so ko kiyayya. Mina shanati na kiyayya a ido ake gane shi. Awudin ko soyayya a ido ake gane in iza kana, idan sun kasance inda ƙauna inda soyayya, kowane mutum a idonsa za ka gani wallahi. Wannan magana da ya faɗa haka ne, a idonsa, dan kana ba shi labarin wani kaga fa kaje kaje na yi kaza, a idonsa na za ka za ga alama na farin cikin da yake nuna na gaske ne, ko kuma idan kawai ya ga wallahi idonsa kada za ga ya canza, alamar kiyayya yake ma, alamar yana ƙaunar wannan abin. Allah ido yake ganewa. Yace innal baghida, kaga makiyinka, lahu aynun yasuddu biha, yana da idaniya da zai nuna alamar yana gaba da kai. La yastati'u lima fi sadri kitmana, wallahi idansa zai bayyana ma kiyayya, ba zai iya ɓoyewa ba abin da yake cikin kirjinsa. La yastati'u lima fi sadri kitmana, ai la yastati'u kitmana, ba zai iya ɓoye lima fi sadr abin da yake zuciyarsa ba. Wallahi idan ka zai bayyana ma, a idansa zai bayyana ma gabar da yake ma. Kai fala ainu, idaniya tandiko mana ita take furta abin da yake zuciya gaji. Wala afawahu sakinatan, za ga baki ko magana bai ba, baki ba zai magana ba, ya ce kai amma wani abin nan naka ni ban ji daɗin sa ba. Allah ba zai faɗa ba, amma ido zai nuna ma. Hatta tara min dhamiril qalbi tibyana, har sai kaga bayani daga abin da yake cikin kokon zuciyarsa, ai da ake ganewa. Wa an shadani Ali bin Muhammad al-Bassami, Ali bin Muhammad al-Bassami shi ma ya sabin mun waƙa, ya ce wajarin la tazulu tazuru minhu qawarisu la tanamu wa la tunimu qaribu ad-dar na'il wudd minhu mu'anadatun abat la tastaqimu yubadiru bis salami idza iltaqaina wa tahta duluhi qalbun saqimu. Wajarin da yawa makoci, wajarin wannan ana nufin wawu rubba ake ce mana, wa rubba jarin, an gane ta sai aka share rubba din. Walailin kamar ainihin inda Imrul Qais ne yake bade, an gane ana a ka'ida akwai rubba ita aka share. Walailin kamawjil bahr arkhasu dulahu alayya bi anwa'il humum yabtali fa qultu lahu lamma tada ko lamma menene, an gane ala ayyuhal laylu tawil alanjali bi subhin wa mal isbahu minka bi anjali wa mal isbahu minka bi amsali. To a nan walailin ai da yawa dare, wajarin da yawa makoci, wa rubba jarin shine a nan, wajarin da yawa makoci, la tazulu tazuru minhu, malam ba za ka gushe ba kana ta ziyararsa, kana ta ziyararsa, amma tazuru minhu qawarisu, an gane kullun zaka ga banna, zaka ga cutarwa tana ziyararka. Makocinka ne amma kullum malam an gane yana haifan ma da qawarisu. Qawarisu nan almadaru, abubuwa na cutar da kai, cutar wadda la tanamu wala tunimu, an gane ba za ta sa bacci ba, an gane da kyau ko ba za ta sa kwanciyar hankali ba, shine la tanamu, kai ba za ka iya bacci ba, wala tunimu kuma ba za ta sa ai bacci ba, ta hana ka bacci, ta hana dukkan zuriyar ka bacci, amma gashi makocinka ne kuma, amma kullum sai ya haifan ma da masifa da bala'i. Qaribud dari, ga gidansa kusa da naka, amma na'il wuddi minhu, amma soyayyarsa kuma ta yi nisa da kai. Mu'anadatun, gashi kullum a cikin gaba yake da kai. Mu'anadatun abat, kiyayyasa taƙi, la tastaqimu, taƙi ta tsaya, an gane ya ke tsaya waje guda, an gane ya kaunace ka yi soyayyarka. Yubadiru bi salami idan taqaina, idan kun haɗu da shi da gaggawa zai fara cewa wane salamu alaikum, salamu alaikum, yana buɗe baki, yana fara'a, yana murna.
Amma wa tahta dhulu'ihi qalbun saqimu, amma a cikin tsakiya, a ƙarƙashin ƙirjinsa akwai zuciya marar lafiya, akwai zuciya mai gaba da kai. Amma idan kuka haɗu, da kun haɗu, shi zai fara ma wani salamu alaikum, barka da ya himma, ya himma. Amma zuciyarsa, malam, zuciya ce mai rashin lafiya, ai ma'ana zuciya ce mai gaba da kai. Akwai su da yawa. حدثني محمد بن علي الخلادي قال حدثنا أحمد بن محمد بن بكر الأبناوي عن هشام بن عبد الملك اليزني قال المقنع الكندي. Yace Muqanna'ul Kindiyu ne ya saban mana wannan waƙar, yake cewa: ubulur rijala idza aradta ikha'ahum wa tawassamanna umurahum wa tafaqqadi, fa idza zafirta bi dhil lubabati wat tuqa fa bihi al yadayn qarina aynin fashdudi, wa mata yazillu wala mahalata zallatan fa ala akhika bi fadli ra'yika fardudi, wa idza lahana naqada al-huba fi mawdi'in wa ra'aita ahla at-taysh qamu faqudi. Ubulur rijala, ka rinka jarraba mazajen da za idza aratta ikha'ahum, duk gunda, duk mazajen, duk namiji, duk mazajen da kake son ka ɗauke shi ɗan uwa, to ka jarraba shi. Ubulu, an gane, min al-ikhtibari, ka jarraba shi. Ubulu, malam, fi'ili ne na umarni, an gane, daga bala ne ya balu, an kiyaye da kyau ko? Ubulu yana nuna mana nan al'ame illa ne da wau, sai yasa kaga an rufa. Duk fi'ilin da yake da illa da wau, to yayin da zaka kero fi'ili daga gare shi, inda muke gane yana da illa da wau, zaka ga ƙarshen an rufa. Kamar udu'u, ai daga da'a ya da'u ne, nan ma daga bala ne ya balu, an gane, na bala'i ne, ka jarraba shi. Na fata an gane. Da'a ya da'u, sai ka ce udu'u, bala ya balu, ubulu. Ka gani, a nan muke ganewa. Idan ka ga an maka kisra, alaman mai illa da ya ne. In ka ga Allah ma fataha, alaman mai illa da alif ne, kamar ka ce ikhsha, kaga fataha kai mata, an share alif. Irmi, kaga mai illa da ya ne, rama ya rimi ne, to sai kai maka kisra. Irmi shi yake nuna alamar ubulur rijala. Ka rinka jarraba mazaje, ihtabir, ka rinka jarraba su, idza aratta ikha'ahum, yanda kake niyan ka ɗauke shi zama dan uwa, ba sai ka shaku da shi ba kuma ya zo ya tamkama wani bala'i, kai baka bibiye shi ba, baka bincike shi ba, malam, sai ka je ka shaku da shi, an gane, ashe ba wanda ya kamata a ɗauke shi dan uwa ba ne. Wa tawassamanna umurahu, ka bibiya al'amarin mazaje, malam, ka rinka bibiya. Wa tafaqqadi, duk ma'anarsa ɗaya, tawassamanna wa tafaqqadi, ka rinka bibiya, ka tabbatar mutumin arziki ne, sannan sai ka lallaba kai aboki da shi. Haka yake yi, malam. Haka kai duk inda ka zauna, malam, ka lalaba mutum kai aboki da shi, ko ina kai aboki da shi, ko ina, malam, za su cutar da kai. Fa iza zafirta bi zillu babati, idan ka dace da mabocin hankali, wattuqa, mai tsoron Allah, an gane, fa bihil yadaini fashdudi, sai ka ɗauko can ƙarshe, sai ka ce fashdudil yadaini bihi. Malam, an gane, ka riƙe shi hannu bibi kenan, shine ka riƙe shi hannu bibiyu, qarina ainin, domin zai zama maka mai sanyin idaniya. Dan Allah, ana ganewa? Fashdudi shi zaka ɗauko, an gane, sai ka ce fashdudi bihil yadaini, shine ma'anar karatun. Can ƙarshe zaka ɗauko ka makalkale hannunsa, ai ka riƙe shi hannu biyu, an gane, ƙarina ainin, domin zaka samu sanyin idaniya a tare da shi, in dai ka same shi mabocin hankali, mabocin tsoron Allah. Wa mata ya zillu, wannan da ka riƙe shi mai hankali din, to duk lokacin da ya kuskure, la mahalata zallatan, dama dole ya tuntube a rayuwa, dole ya tuntube a rayuwa. Fa ala akhika bi fadli ra'yika fardudi, to kai kuma ka kai ka kawo mana saboda kwakwalwarka da hankalinka, ka gyara shi mana. Wannan dan uwan naka da ka riƙe shi dan uwa saboda yana da hankali, yana da tsoron Allah, to kar ka ɗauka ba zai kuskure ba wataran kuma. To idan aka yi kuskure, ai la mahalata dama, ai dole dan ai ba masumi ba ne. To idan ya ma kuskure, kai kuma bi fadli aqalika, falala bi shine bi fadli ra'ayika, da falalar hankalinka mana, faradudi ala ahika mana, kai kuma ka kai ka kawo, ka dawo, ka yi ƙoƙarin yadda za ka gyara shi mana. An gane, wannan tuntuɓen nasa ce yau ya daina yi, ba ka ƙyale shi ba, amma ba ka ce a wani tun da ya mun laifi ba rabu da shi ba. Kan ka rabu da shi, tun da mai hankali ne, mai tsoron Allah ne, dan zai iya ma kuskure wata ran. To kai kuma yi amfani da kwakwalwarka da hankalinka, an gane, da Allah ya yi ma wataƙila sama da nasa, ka gyara shi, shine ma'ana. Wa idza lahana naqada al-huba fi mawdi'in, idan muka samu alfasha.
Sai ta warware aibi, kashafa sawati kenan, alhubanan aibi. In muka samu alfasha ta warware aibi, ta tona, fi mawdu'in, a wani guri. Wara'aita ahla ɗaishi, kaga mabota wauta, ƙamu, an gane, sun zauna a guri, an gane, sun tsaya sun zauna a wuri. Faqa'udi, an gane ko, yayin da suka zo suka aiwatar da wani, kai kuma to faqa'udi, in suka miƙe za su yi wauta, kai kuma faqa'udi, zauna. Ai da ma haka annabi ya ce, yayin da mutum ya fushi, ya fara zage-zage, ya fara cin mutunci, na fata an gane, kai kuma zauna. Dan kai ma an kai miƙe, to sai a fara lakuci hanci, to daga nan sai ku tubo, an gane, to wanda ya fi ƙarfin wani kuma sai ya baje wani, ko ba haka ba ne? Dan haka idan ka ga wai alhanana qadal huba, yayin da ka ga alfasha, an gane, ta tashi, an fara tonan asiri, shine na qadal huba, an fara tonan asiri, an fara zage-zage, fi mawdu'in, a wani guri. Wa ra'aita ahla ɗanshi, kaga wawaye, kamu, sun miƙe ana wauta, faƙaudi, zauna. Ai ma na bar wajen, kai kuma duk sun mimmike an fara zage-zage, to mai jawo jefe guda, malam, kai kuma ka zauna, kar ka miƙe din, ko kuma inda hali si sun zaura wajen. In ba ka ban ka tsaya, ci gaba za a yi da rashin mutunci, kai ma zuciyarka ta hasala, wataƙila kai ake zaga, wataƙila masoyinki aka yi zaga, sai zuciyarka ta hasala, kai ma sai ka kai naushi, sai ka kai zage, kai kuma faƙaudi, in sun miƙe zauna. An gane ko? In ka zauna din ma, annabi yake cewa kwanta. Hadisi ya ɗauko ya markaɗe mana nan da annabi ya ce an ɓata ma rai zauna, in kana zaune kwanta, ko tashi ka fice, haka annabi ya ce. Akhbarana Amr bin Muhammad al-Hamadani.
Ba sallah. Ba sai suka yi wala su ba.
Eh, ka je ka alwala kai sallar raka'a biyu idan fushi ya fushi kenan ya dame ka. In kuma a'a, a wajen ne ake ta zagin kawai, ko ake ta faɗan, ake ta menene, to bar wajen, tashi ka fice. Ina fata an gane. Amma tabbas alwala ma tana ainihin tafiyar da fushi. أخبرنا عمرو بن محمد الهمداني قال حدثنا عمرو بن عثمان بن سيد قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا ابن لهيعة. Na ganin yayi dan kuskure ko ku dan gyara, na ga ce Ibn Layi, a'a, ya din a gaba take, ha babba ce a farko sannan ya din. La hi'a, ku gyara ko kuskure ne. Ya ce li lai li li ha li ko an gani, Ibn Lahi'a ne ai, ma'ana ha babba ce ta fara zuwa sannan ya din. Anan sai na ga ya ce ta fara zuwa ko, sai ku dan gyara. Ibn Lahi'a an Bukair bin Abdullahi ibn al-Ashajji qala, ya ce min sharril mar'i, yana daga mafi sharrin mutane, ko yana daga sharrin mutum, an ya tawadda ya alwala bil azabin, da ruwa mai gardi, da ruwa mai daɗi, wa ashabuhu bil malihi, amma kuma ya bar abokansa sai alwala da ruwa mai zartsi. Dan yana ga lama baka da kirki, yana daga sharrin mutum mana, yadda kai alwala da ruwa mai gardi, ka ba wa abokanka sai alwala da ruwa mai gardi, shine abin da ake nufi. Amma a ga ka ɗauko ruwa mai gardi ka yi alwala da shi, ka ba ɗauko ruwa mai zartsi ka ba wa abokanka sun yi alwala da shi, alamar kai ɗin nan ba mutumin arziki ba ne, kai ɗin nan min sharril mar'i. Allah ya tsare mu. أخبرنا عبد الله بن قحطبة قال حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا الوليد عن الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير قال قال سليمان بن داود لابنه. سليمان بن داود kenan, an gane, Sulaiman bin Dawuda, an gane, kala ya faɗa li ibnihi, ga ɗansa, ya bunayya, ya kai dana. Annabi Sulaiman fa ba dan annabi Dauda ba ne? Shine shi ma yake wa ɗansa nasiha, shine aka ɗauko mana ita nan, kai ma ake ma, ya bunayya, ya kai dana, alayka bil habib al awwal, masoyinka na farko ka makale mar, fa innal akhira, domin masoyi na biyu da zai zo na ƙarshe kenan, la ya'diluhu, wala ba zai taɓa kama kafar masoyin farko ba. Mal hubbu kenan illa lil habib al awwali. Eh, so tari kuma gane wallahi masoyinka na farko, wallahi ka makalkale masu malam, ka sanan suna nan abokanka nan na farko, ka watsar da su, ka je ka kama na yan siyasa na yan kwanan nan, ko ba haka ba ne? Eh, ƙarshe kuma su shuka ma tsiya malam. Abokan nan naka na tun farko malam, ka makalkale musu, wallahi na ƙarshe ba zai taɓa ainihin kama kafar masoyinka na farko ba. Masoyinka na farkon nan yana nan, la ya adiluhu. Wannan ainihin Annabi Sulaimanu ne bin Dawuda yake wa ɗansa nasiha, kai ma amma riƙe masoyinka na farko kaji, na ƙarshen nan ba lalle ba ne, wataƙila kawai ai da arziki in ka saka ganka su ko ɗan tun kana matsiyacin ka kuke tare.
Su ko waɗannan watakila ma sun makale ma ne dan mai hasken da suka kana da shi, dan kana dan wani abu ne, ko ba haka ba ne? Mal hubbu illa lil habib al awwali kenan. Eh, ban ji ba. Sai ka ji su dora shi akan keken bera jama'a. حدثنا محمد بن سعيد القزاز قال حدثنا أحمد بن بكر بن سيف قال حدثني محمد بن حسين قال ya ce kana arabiyin bil Kufa, an yi wani balaraban ƙauye a Kufa, wa kana lahu sadiqun, yana da wani aboki, fa kana yuzhiru lahu mawaddatan, yana bayyana da soyayya da ƙauna, wa nasihatan da nasiha. Fattakhadhahu al-arabi min qudadihi li shada'idi, sai balaraban nan ya riƙe shi hannu huɗu, ya ɗauke shi malam wukar gindi saboda tsananin bala'i in ya zo. An gane, ya ce kai, wannan na samu masoyi, na samu aboki da zai dafa mun yayin da na shiga masifa, yayin da na shiga bala'i malam. An gane, ya aminta da shi malam. Idza azaba al-arabi ya amro, malam ba sai wani babban lamari ya bujiro balaraban kawai ba. Idza azaba al-arabiyya amrun, amrun shine fa'ilin, al-arabiyya a nan shine mafa'ulin bihi din. Aka fara gabatar da mafa'ulin bihi qabla al-fa'ili, domin da sai a ce idza hazaba amrun al-arabiyya ya halatta, amma me yasa nan aka yi haka? Wani sa'in ga gabatar da mafa'ulin bihi qabla al-fa'il da ma'ana fa ma'ana tana canzawa ne akan ma'anar da aka yi shi bisa tsarin yadda yake a ka'ida. A ka'idar Larabci fa'ili ne yake fara zuwa kafin mafa'ulin bihi. In kuma kaga an canza, bi hikimatin, bi sirrin, akwai wani sirri, ba haka suke canzawa ba. A nan wai wani babban lamari ne ya bujiro masa, an gane, eh, lamarin da ya rasa yadda zai da shi shine idza hazaba al-arabi amrun, kamar yadda annabin mu idza kana rasulullahi idza hazabahu al-amru, kaga yadda za ka gano ma'ana kenan. Idan wani al'amari ya gigita shi, kala me yake cewa? Eh, me yake cewa? A ya hayyu ya qayyum yake cewa. Kana rasul idza hazabahu amrun qala ya hayyu ya qayyum. Shi baka san hadisin ba, shi nake so in karanta maka kai ma dan ka kiyaye. Idan wani lamari ya fito ya ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu, haka annabi yake. Kana idza hazabahu amrun, haka sai da Aisha tace idan wani al'amari ya gigito shi na tashin hankali sai koma ga Allah, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. Ibn Qayyim, Shehul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce ban taba tashi ƙarshen dare ba na lazamci ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu sai Allah ya ije min duk abin da ya dame ni na masifa, duk abin da ya dame ka na masifa. Jama'a, yanzu mu lazamci ya hayyu ya qayyum matsakar dare malam akan azaliman kasan nan magani ta kuka muna gaya wa Allah, wallahi sai Allah ya mana. Amma malam kaga addu'ar babu, komawa ga Allah babu. Ya zal jalal wal ikram daban, wannan ya zal jalal wal ikram ita ma daban, an gane. Ita kuma wannan zaka cikin sunan la azami alizu bi ya zal jalal wal ikram, kuma kalkalewa ya zal jalal wal ikram. Amma wannan ya hayya ya qayyum bi rahmatika astagisi, ya kan nan take kawai, ba ya zal jalal wal ikram a ciki.
Ziyada asiri shayi.
Eh, wannan ma daban, ita ma wannan daban, wannan ma daban. Eh, to ai ko ba hada take ba, wannan daban. Ya hayya ya qayyum bi rahmatika astagisi kawai iyana tana yayi damuwa da bakin ciki, ina fata an gane. Ita kuma waccan bi rahmataka ce, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Ni yadda na sani kenan. Amma babu ya hayya ya qayyum bi rahmatika astaghisu aslih li sha'ni kullahu wa la takilni, a ba hada take ba, kowace daban take. Jama'a kuna ganewa? Balaraban ƙauyen nan da wani lamari ya bujiro mar malam, fa waje fa atahu, ba je wajen wancan aminin nasa ba, tunda ya ɗauke shi wukar gindi ko ya ɗauke shi idan ya shiga bala'i shi ya san masoyinsa ne, saboda yana bayyana mar da ƙauna ba da soyayya ta ƙarshe. Malam yana zuwa masa fa waje da hu ba'idan, sai ya same shi kai nesa yake mimma kana yuzhiru, yayi nisa da abin da yake bayyana mana soyayya. A nan ya gane ashe maki ne, gangariyar maki, saboda ya shiga bala'i. Ka san kana gane masoyanka na gaske yayin da ka shiga bala'i. Wallahi ana koran ganye malam, ana cikin fantama da nema, baka gane masoya sai ran da Allah ya jarabe ka da bala'i. Wallahi a nan zaka tantance, a ranar zaka tantance ka san masoyanka da makiyanka. Ga wanda ka ɗauke shi dari bisa dari, sai ka ga bilali har ka warke ba zai zo ya duba ka ba, har ka fitar ga bala'in nan malam. An gane? Kuma in ka gane ma ga cewa na baka san bala'i kaza, na sani mana, menene haka zaka ji ya ce ma ba na ji labari. Ai gwanda ya ce wallahi ban sani ba ma. Amma Allah ya gaji ya ce na sani wallahi, wallahi kawai Allah ne bai bana zo na sani kawai. Kaji ya ce ma wai na sani. Ai kaga wanda ya fi bala'i, wanda ya ce ma wallahi malam ban sani ba, ya ma ƙaryar da ƙarerai, kai ka san ya sani, domin an fantsama a duniya, a Facebook duk an faɗa, ya kasan yana dubawa, an gane. Amma ya ce ma ai wallahi ban sani ba, amma ya ce ma na sani.
Da yake ba shi ne da mutum ya sabon mota ba wanda zai gaya, amma da ya san mota a wani ya san da motar nan.
To kaji ba yayi sabon mota, kaji ba wanda ya faɗa, amma da ya accident ai motar nan ta rugurguje, ya ta faɗe yana ya madidi makiyi ne. To shine a nan kuna ji, fa an sha'al arabi ya qulu, sai balaraban ƙauyen nan ya sabo wannan baitin, ya sabo waɗannan baitutukan, yana cewa idza kana wuddul mar'i laysa bizaidin ala marhaban aw kaifa anta wa haluka wa lam yakun illa kashiran aw muhaddasan fa uffin liwaddin laysa illa kadhalika lisanuka ma'sulun wa nafsuka baccatun wa inda surayya min sadiqika malaka wa anta idza hammat yaminuka marratan litaf'ala khairan qatalataha shimaluka. Balaraban kawai ne malam, ya ji bala'i. Shi ne ya saboda nan baituttuka ya ji malam kiyayya ta ƙarshe. Malam shi ya ɗauka masoyinsa ne wanda da ya je mar duk zai dafa mar, zai warware mar, zai taimaka mar. Sai ya ce in iza kana wuddul mar'i, idan soyayyar da mutum yake nuna maka laysa bi idan bata ƙara ba, bata ƙaru ba, ala marhaban, ba sai soyayyar da yake ma kawai ta marhaban ce, wani maraba maraba maraba, au kaifa anta wa haluka, soyayya sa kawai iyalan ta tsaya, ayi na ta tsaya tsakaninka da kai da shi, wani maraba, wani kwana biyu malam, wani ya jiki, wani lafiya kake, kaifa haluk, salamu alaikum, kaifa haluk. In dai nan ta tsaya ba ta ɗoru ba akan kaifa haluka. Walam yaku, bai zama ba tsakaninka da kai da shi illa kashiran, sai mai buɗe ma haƙora kawai, an gane, au muhaddasan kawai, sai dai surutu, sai surutu kawai, waya nan ta tsaya. Fa ubbin liwuddin, ka ce tir tir da wannan ƙaunar, laysat illa kazalika, wacce bata tsaya akwai ina ba illa washe baki. Ashe duk soyayyar da yake nuna ma washe baki ne, shi ya ɗauka wannan washe bakin soyayya ce ta gaskiya. Yace duk soyayya da ta tsaya akan washe baki, akan hira kawai, an gane, akan hawa ne kwana biyu lafiya ya kake, an gane, in dai nan ta tsaya, an gane, ba ta nuna alkhairi, kaji uffin tur da wannan soyayya. Lisanuka ma'sulun, ashe harshen sa, harshen ka ma'sulun, inda ka san zuma mai gardi mai daɗi. Wannan suka bashatun, an gane, in ya ganka malam ya saki fuska. Wa inda surayya min sadiqika malaka, amma kai ka san tsakaninka da kai da masoyin naka, ashe yana nesa da kai irin nisan da surayya take a sama. Wata tauraruwa ce ta fi kowace tsayi aka ce a sama, ta fi kowace nisa, ana ce mata surayya. Ashe tsakaninka da kai da wannan aboki naka malam kun yi baram-baram, an gane, kamar nisan surayya ne da kai da shi. Wa anta idza ammat yaminuka marratan, ai idan ya zamo yayin da damansa ta yi niyyar litafa'ala khairan, dan ta aikata alkhairi, qatalata shimaluka, sai hagunsa ta rinka rigima da ainihin daman, kakkai alherin nan, kakkai alherin nan, wannan mutumin ba ya da alheri. Yayin da damanka ta fafutukar za ta yi alheri ko da so ɗaya ne, ita kuma hagun ita za ta rinka rigima da ainihin daman akan katta bayar, katta bayar. Mu tsaya nan ko? Eh, ba mu dora. سميت محمد بن المنذر بن سعيد يقول سميت عبد العزيز بن عبد الله يقول قال محمد بن حازم، ya ce Muhammad bin Hazim ya ce wa inna min al-ikhwani ihwana kasharatin. Duk dai wannan karatun ne yake ta jawo ma bai diddika, yake ta maimaita ma malam dan uwa mai yanayi biyu. Wa ihwana hayyaka ilahu wa marhaba, kaji ba? Wa ihwana kayfa al-halu wal ahlu kulluhu wa zalika la yasawa naqiran marat matar matarraba jawadan idza staghnaita anhu bimalihi yaqulu ilayya al-qard wal qard faqluba fa in anta hawalta alladhi khalafa dhahrihi wajadta thurayya minhu fil bu'd aqraba. Wa inna min al-ikhwani, kai daga cikin yan uwa, ihwana kasharatin, akwai yan uwa masu yaƙe baki, yaƙe baki kawai suka iya, kasharatan kenan. Akwai yan uwa gawa masu yaƙe baki ne. Wa ihwana hayyaka, akwai yan uwa hayyaka hayyaka, wani warka da wani hayyaka, ine hayyaka, ya kake malam, hayyaka lilahu, hayyaka lilahu wa marhaban, marhaba wane ma a wani warka da kawai waɗannan yan uwan ne.
Akwai yaƙe baki, akwai gaisuwa da ya ganka zai yaƙe hawa ne, barka da atafa, akwai su. Wai huwa na kaifa halu, akwai yan uwan kaifa hal, kaifa hal, ya kake, wala halu kulluhu, ya iyalin da suke. Wa zalika la yasawa naqiran matarraba. Kaka wannan dan uwan, wannan dan uwan, dan uwan kaifal halu, dan uwan kaifal iyalu wa kaifal ahlu, an gane, dan uwan hayyakal ilahu wa marhaban. Wannan la yasawa naqiran, wannan ba bakin kame yake ba, domin daidai da karfan fana baya ainihin wato baya daidaituwa da karfan fana a kima da daraja, bai kai kima karfan fana ba. Shine wani dan tantani ne da yake jikin dabino ɗin nan, dan tantanin nan da yake jikin dabino. Yace wallahi wannan dan uwan malam kakka ɗauke shi wani dan uwa, la yasawa naqiran, a kima da daraja bai kai karfan fana ba. An gane, matarraba bai kai turbaya ba, matarraba ne ko turbaya bai kai ba. A turab a gade kasa ga ta nan yadda take available malam, to wallahi ko kasa bai kai kima ba wannan dan uwan, in dai kai falhalu ne wa kai fal iyalu wa kai fal ahlu wa kai hayyaka Allah wa marhaban, wannan ba shi da wata kima malam. Kaji jawadan irin wannan dan uwa, ka san irin sa, idza staganaita anhu bi malihi, za ga yana ƙoƙarin yin alheri, amma yayin da baka buƙatar dukiyarsa sai ga yana ƙoƙarin ya baka. Yaqulu ilayya alqardu wal qardu faqalu ba, zaka yana cewa wani kana son baka bashi, shi ba zai taɓa yin alheri ba, amma fa in bashi ne zai ringa cewa fadalu ba, wannan zo in baka bashi, zo in baka bashi, amma ba zai taɓa taimaka ma a rayuwa ba. Fa in anta hawalta allazi khalafa zahrihi, idan ka yi ƙoƙari a ce yau ya ainihin zama bayansa ya dafa ma, halfa zahrihi kenan, ka zo bayansa don ka jingini da shi. Idan kai ƙoƙarin ka zo bayansa don ka jingini da shi, wajatta surayya minhu fil bu'd aqraba, wallahi sai ka sami surayya ta fi kusa da kai fiye da nisan da shi zai ma. La ya salam, kai ka san ya salam. Yayin da kace bari dan lallaba bayan sannan jingina da shi, an gane shi wannan fadan uwa, ka gane, wallahi sai ka samu surayya aqraba, surayya da take sama ta fi kusa da kai, an gane, fiye da shi a nisa. Anan za ka ga ya nisan da kai, wallahi ba zai zama ya yi jingina, wai ka jingina da bayansa, wallahi ba zai ba. Kaga wannan dan uwa ne wanda ba shi da wani alkhairi. Sai yasa kala Abu Hatimin, Abu Hatimin ya ce la yusadiqul mutalawwinu, mutalawwina kenan, an gane, mutumin da yake cancanzawa a soyayya ba a abokantaka da shi. Wala yu'akhi almutaqalliba, ba a aboki da mai cancanzawa a soyayya. Wala yuzhiru min alwidadi illa misla ma yudmiru, ba a soyayya da wanda baya bayyana ma da soyayya illa misalin abin da ya kudurce a rai. Kuma wala yudmiru illa fawqa ma yuzhiru, kuma baya ainihin ɓoye soyayya gare ka sama da wacce ya bayyana ma. Abin nan da ya bayyana ma a baki, wallahi baya ɓoye a zuciya. Wala yakunu fin nawa'ibi inda alqiyam biha, kuma wallahi ba zai taba kasancewa yayin da ka shiga masifu da bala'i ba, illa ka kaunihi qabla ihdasiha wa dukhul biha, illa zaka ga ya kasance kafin ta faru, yadda kuke da shi kafin ta faru, kafin ka shiga wannan bala'in, to in bala'i ya afka ma haka za ka yi, ba bambanci. Ai ya kamata idan dan uwanka kuna tare da shi, masoyinka ne, an gane ko, yana nuna ma ƙauna da soyayya, yadda ka shiga bala'i ka ya lillinka ko, ya lillinka ko, to shi wannan mutumin ba haka yake ba. Li'annahu la yuhmadu min al-ikha'i, to irin wannan masoyan ba a yaban su wajen ƙauna, malami ya kun kazalika, an gane, mutukar bai kasance wanda ya riƙe soyayya ta gaskiya ba. To sai mu tsaya nan da ko Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Na yi tsammanin za mu gama babu shi ba zai ƙarasu ba, da ɗan yawa ko kuwa da ɗan yawa. To Allah ya samu dace. Eh, Allah ya karɓa mana, Allah ya jibanci lamarin mu. Eh, wa an shaɗa ni Muhammad bin al-Munzir za mu tashi. Qala an shaɗa ni Muhammad bin Khalaf at-Taymi, qala an shaɗa ni rajulun min Khuza'a. Nan za mu tashi in Allah ya yarda. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana. Ina jin kamala. Ya qabbaha Allah. Eh, zaka iya fasara ta da Allah ya tsine masa, ko Allah ya fatattaka shi, ko Allah ya buji-buji da shi. Duk tana ɗaukar ma'anar lahallahu, Allah ya fatattaka, Allah wadarai, an gane ko, Allah wadaran wanda shine lahallahu, ko ma'anarsa ɗaya da qabbaha Allahu.
An gane ko? Man me shine ma'ana ɗaya. Allah madaukakin sarki ya data ya gafarta mana. Allah ya jibinci lamarin mu. Allah ka sa mana alkhairi da albarka a cikin wannan ainihin wato darasi da muka karanta. Allah ka yafe mana. Akwai ɗan'uwa da kullum da shi ne muke karatu, yau na ga yau bai zo ba, Alhaji Salisu Yunusa, da ya kamata a sa shi a addu'a, dan duk irin wannan alherin yana da kyau a sanar da al'umma. Duk makarantu, duk inda muke karatu, duk na sanar da al'umma. Ya gina makaranta, ya ba mu wakafinta. A nan ajujuwa guda shida, malam, manya-manya kuwa, da banɗakuna guda uku da ofis. A nan kusa da inda da Allah maɗaukakin sarki ya mana makaranta, ya sai gidaje har guda biyu a haɗe, ya gina ta kuma ya danƙa ta a hannu, ya ce gashi nan a ci gaba da koyarwa. To kaga Allah madaukakin sarki ya ƙara sama mana gurin da za mu koyar. An gane? To irin wannan babu wani abu da za mu saka ma illa yi ma addu'a da faɗa kuma alherin da yi. Haka annabi ya ce, ta haka ake saka irin waɗannan bayan Allah. Ba mu da abin da za mu yi masa illa mu taimar addu'a. Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi. Allah ya karɓa ma wannan waƙafin. Mu kuma Allah ka ba mu iko mu ma ita mana addu'a, ya dafa mana yadda za mu riƙe shi tsakani da Allah mu gabatar, dan duk ɗalibin ilimi zai so ya samu inda zai koyar, ya samu nutsuwar inda zai zauna ya koyar. To Ubangiji Allah ya ba mu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A dan hakan nan mai kira ya zuwa dukkan abokan karatunmu, duk wanda yake so zai zo ya ba mu gudunmawa ta koyarwa a wajen, muna gayyatarsa. Kamar yadda sanda aka buɗe waccan ma haka na faɗa, kuma alhamdulillahi wasu suka zo, Malam Nafi yana ciki da shi da Malam Bashir suka zo, har yanzu ba wanda ya ƙaru. An gane? Illa akwai mata ma da nake koyarwa, su ma duk sun zo. An gane? To yanzu mun ƙara samun ajujuwa, dole mu ƙara samun neman malamai kuma ma da za su zo su taya ni mu dafa. An gane ko? Domin in aka samu wajen koyarwa, to kuma sai an samu masu koyarwar. An gane? To duk irin wannan nakan faɗa a majalisai, ku abokan karatu na, ku daure ku zo kuma ku yi dan Allah. Koyarwa tana da wahala. Ina fata an gane. Dan ba dan Allah zaka yi ba, wani zancen kace za a biya ka. An gane? Ko miliyoyin kuɗi ko ake baka, ba za a biya ka ba. An gane? Eh, dan haka abin da aka ɗauka aka baka, ka ɗauke shi a matsayin ainihin ribar kafa ne. Abin da zaka je ka yi, ka yi dan Allah. An gane? Riba tana can birata watin. Masu koyarwa dan Allah a ranar alkiyama an kaga matsayinsu suna nesa da duk wani mai matsayi. Haka annabi ya ce, birata watin, suna ainihin daraja maɗaukakiya da in ka gane ka ce kai wancan kamar annabawa, a ce ma ba annabawa ba ne, malamai ne masu koyar da addinin Allah. To daga tana da wahala, amma dan Allah muna gayyata duk wanda ya ga zai zo ya ba mu gudunmuwa dan Allah ya zo mu ma interview, shi ma mu saka shi ya ci gaba da koyarwa. Lalle ina faɗar wannan, ko wancan ma da aka yi na faɗa. Allah ya kawo waɗannan bayan Allah suka zo, kuma har yanzu da su muke, sun riƙe ƙaƙam ana yi. To yanzu ma muna da buƙata. Ina fata an gane. Kuma bawan Allah nan a jiya ma ya kawo mana tabarmi da shauran abubuwan, duk bai karasa ba, ya ce zai karasa. Amma wannan kuma baya hana kai ma ka zo ka kalla, ka kawo ta gudunmuwa. Dan ko omo ka ba mu, ko tsintsiya ka kawo, ko mofa ka kawo, alheri ne da za a rinka wanke wajen, ana gyara wajen mala. Sai ga mutane wani ya zo ya yi, amma mutane ba su da karshashin su zo su taimaka, ba su da karshashin su ma su ce bari mu koyi. Abinda ba kai mai yawa ba, kai dan kankani kai ma mana ka ba da gudunmawar ka ko da ɗan kankani ne. Shine annabi yake cewa fuci fucin kodagon ka idan ka yi, sai ka kamo wanda yi mai yawa. Shine inda yake cewa sabaka dirhamani alfa dirhamin. Shi ba dirhami biyu ya bayar rak, amma ladansa da ya samu ya linka wanda ya ba da dubu. Suka ce ya Rasulullahi, ta wace hanya ya aka haka har dirhamani ya riga, an gane, mai dirhami 1000? Sai annabi ya ce shi iya abin da yake da shi kenan. Shi kuma wancan da ya ba da dubun, ashe yana da dubunnai. Kai mai dubunnai idan ya bayar, kai mai kwandala biyu idan ka bayar, ita kadai ka bayar, ka linka shi lada. Haka annabi ya ce, in dai dan Allah kai. Saboda kai watakila da ƙarfin zuciya za ka bayar, ita kadai ce da kai. To irin wannan ana yi, amma kowa sai ya share, babu wanda zai zo ya kalla ya taimaka, ba wanda zai zo ya ce a ko wani guri ko ni ma barin dafa, barin agaza. Ina fatan an gane. Wanda addinin Allah haka ake haɗuwa, ake ta dafa shi, ake ta dafawa, ake ta dafawa. Da Allah ana ganewa, Allah madaukin sarki ya datar da mu. Haka ake maintaining ɗin gurin da ake bautar Allah da biyayya ga Allah. Girmama inda ake bautar Allah, an gane, ake biyayya ga Allah, yana daga tsoron Allah. An gane ko? Eh, wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wata sha'ira shine duk wata alama ta Allah. Makaranta, masallaci, ai waje ne na Allah, waje ne na abin na sanar da bautar Allah. Girmama wannan wajen da ɗaukaka shi yana daga alamar tsoron Allah. An gane ko? Saboda haka kada ku yi ƙasa a gwiwa da irin abubuwan da ainihin wato irin wannan makaranta ta mu take buƙata. Ku zo ku gani ku ce to malam, me ake buƙata ne?
Sai kaga akwai abubuwan da ake buƙata da kai ma zaka agaza ka samu ainihin wato mai lada. A shekaran jama'a ko ne da ya kawo tabarmi guda biyu da butoci har guda dozin biyu ya kawo, ya ce shi ma gashi nan wakafi ya kawo daga babarsa. Shi kuma kansa wanda ya makaranta a jiya ya kawo mana tabarmi guda 15. An gane, wanda ya ce ashe shimfiɗa a ajujuwan, an gane, dan a jijji daɗin koyarwa. Yau kuma muke sa ran za mu wanke makarantar. In Allah ya yarda satin nan da gaggawa za mu fara karatu a ciki. Za a danna a fara karatu. Don haka ka zo ka ba da taka gudunmawar, kai ma ka zo ka koyar da ainihin bayin Allah iya abin da Allah ya sanar da kai. Muna buƙata. Allahumma ghfir lana warhamna. Subhana, Abu Musa ya accident. To Allah ya bashi lafiya, Allah ya tsare gaba, Allah ya sa ya zama kafara. Eh, ƙwarai kuwa, ni za a kawo wa malam, za a kawo, ni za a kawo wa malam, sai mu je duk abin da za a yi sai a yi. Ko a kawo nan, an zo gida nan fata bar mun ne, in ka kawo gashi nan sai a zo a ajiye. Kuma to duk ɗaya ne, duk abin da ka ce duk shi za a yi, duk abin da ka ce ga Basiru ma ko Basiru ka ba zai kawo mana. Duk wanda aka kawo Allah ya sa ka da alkhairi, je mana. Allah ya saka da alkhairi, duk abin da ka bar Allah zai yi. Yau za mu wanke ta, kaga ya ce a sai kilin, a sai haiho, an gane, mu sai haiho mu ajiye, duk inda aka yi banɗaki a rinka wanke shi. Malam, sai ka ga irin wannan abubuwan ba wanda zai mana maintain, ba wanda zai taimaka mana, sai mu za mu ta fafutuka na yadda za mu gyara wannan guri. Kowa sai ga ya share ya watsar. Wannan ba daidai ba ne. Duk abin da Allah ya hore maka rinka yi yadda za a gyara wajen, a kintsa wajen. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka saka wannan bawa naka, dukkan wanda ya kawo mana agaji, Allah duk kankantarsa Allah ka saka masa, Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon yi dan kai, Allah kuma ka karɓa, Allah ka ba mu ikon cika da imani, Allah ka karɓe mu, Allah ka agaje mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah kwararo mana alkhairi da albarka, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa matanmu da malamanmu da yayanmu, Allah kwarara mana albarka. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma subb alaina alkhaira sabban sabban ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.